Wato babu littafi mai cikan mu'ujiza da ya zama gagara badau, gagara misali kamar Alkur'ani mai girma. Kun san wani abu? Wato wani aya nake lissafi cikin Kur'ani da kuma irin mu'ujizan da Allah ya sauke cikin ayan na ilimi. Yasa Allah ya ce babu mai fahimtan ayoyin Allah sai masu ilimi. Wace aya ce? Cikin suratul Zumar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha. Nan ana lissafin kofofin wuta ne da kofofin aljanna. Da Allah ya tashi bayyana mana kofofin aljanna guda nawa ne, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bayyana mana guda takwas ne. Amma ita dama ita ta jahannama Allah ya riga ya bayyana cewa laha sab'atu abwabin. Ita kofofin jahannama tana da kofofi guda bakwai ne. Amma ita aljanna Allah bai bayyana cewa kofofinta guda nawa ba ne, sai ya kawo maganan a dunkule a tsari na Larabci. Sai ya ce wasiqal ladzina taqarrabuhum ila aljannati zumara hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum. Allah ya ce yayin da aka garzayo da 'yan aljanna zuwa aljanna, Allah ya ce hatta iza ja'uha, yayin da suka zo bakin kofan aljanna, wa futihat, sai Allah ya amfani da wawun yayin da yayi maganan kofan wuta bai amfani da wawun ba, amma da aka zo kofan aljanna sai amfani da wawun. Me ya kawo wawun nan? Wannan wawun din yake nuna cewa kofan aljanna guda takwas ne. Ya aka yi maka gane haka? Shine duk Larabawa idan suna irga, idan suka zo kan takwas sukan ƙara wawun. Kamar yadda dalili ya za mu gane haka shine ka koma cikin suratul Kahfi. Allah da kansa yana cewa sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaibi. Sai ce wa yaquluna sab'atu wa thaminuhum kalbuhum wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kaga da ya batun magana da ya zo kan wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum, da ya zo kan bakwai sai yake cewa da ya zo kan takwas sai ya ƙara wawan sai ce wa thaminuhum kalbuhum, wato na takwas ɗinsu shine kare, wato karansu shine na takwas ɗin da ya magana Ashabul Kahfi kenan. Kenan wannan wawan ɗin kenan yana bayyana mana cewa wawan da ta zo a cikin suratul wato ainihin Zumar ya nuna cewa wawan ne da kike lissafin cewa ashe duk abin da yake guda takwas to sai a sa wawan a wajen. To shi yasa ya nuna mana kofofin aljanna guda takwas ne ba tare da an gaya mana cewa takwas ba ne, amma ka'ida ta ilimin addini da ko kuma ulum na abin da ya shafi Arabiya sai ya tabbatar mana da cewa kofan aljanna guda nawa ne? Guda takwas ne. Me ya kai wannan mu'jiza? Me ya kai wannan lissafi? Wace irin lissafi ne ya kai wannan tsari kamar tsarin Ubangiji subhanahu wata'ala? Shi yasa Alqur'ani Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya ce wannan littafi ne gagara misali wanda ta gagara makiya. Allah yake cewa kuma wannan littafi ƙarya ba ta zuwa gaba gare shi bare ta bayansa, ko baya gare shi bare ta gabansa. Allah ya ce wanda ya saukar da shi shine al-hakim, tanzilun min hakimin hamid. Allah kuma ta'ala yake cewa wala in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an. Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'dhin zahira. Da mutane da aljanu za su haɗu gaba ɗaya su zo da irin misalin Qur'ani, Allah ya ce wallahi ba za su taɓa iya zuwa da misalin ta ba ko da shashi yana taimakon shashi, wallahi har abada ba za su iya ba. To saboda haka wanda yake nuna mana littafin Allah subhanahu wata'ala littafi ne wanda yake ya sha bamban da kowane irin littafi kuma yana bugawa da kowane irin zamani. Qur'ani saboda girmansa da mu'jizarsa babu inda bai kutsa ba. Wallahi duk wani ilimi da ka sani a duniya a yau da ake takama da shi, wallahi sai da Qur'ani ya kutsa kuma ya ba su mamaki. Idan kana takama da ilimin noma ne, wallahi sai da Qur'ani ya magana a kansa. Afara'aytum ma taharuthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Yayi magana game da saukar ruwan sama, yayi magana game da hatta kimiyyan abin da ya shafi gudu, hanyoyin da ke sama da gudun jirgi da ke da yau aka wayi gari jirgi na iya samun hanya ya tafi ta sama, a samu gari yau aka wayi gari ana samun communication gap da ake samu na abin da ya shafi tattauna daga nesa, ka kira mutum ya kira ka. Amma da Allah ya tashi ya ce was sama'i zatul hubub, ya shiga harkar kimiyya, ya shiga harkar lafiya. Qur'ani ya shiga harkar lafiya, ya tantance, ya jawabi game da harkar lafiya, ya kawo abubuwa da yawa da yake cewa magani ne. Qur'ani ya shiga duk wani harka da ka sani wanda zaka sa yau zaka ake takama da shi na ilimi, amma Qur'ani sai da ya ba mutane mamaki a wajen. To wannan yana ƙara tabbatar mana cewa Qur'anin nan daga Allah yake, saboda babu lokacin da za mu yi jawabin komai da komai, amma lokaci bayan lokaci yana tabbatar mana da cewa karatunmu yana bayyana, muna jawabi cikin karatu kan cewa wannan Alkur'anin babu wani abin da zaka iya misali da shi wanda ya isa ya buga da shi a duniya. Wallahi tallahi duk wanda bai imani da Alkur'ani ba yayi hasara duniya da lahira. Ba don kuma saboda kasantuwar babu gaskiyar da bata bayyana mana ba, Babu misalin da Allah bai buga mana ba. Duk wasu abubuwa yau da ake samun su daga baya ake samun su na ci gaba, wallahi Qur'ani ya gama bayanin sa. Kafin a sami kimiyya da za ta iya bayyana me ke cikin mahaifa, sai da Qur'ani ya gaya mana yadda tsarin halitta yake cikin mahaifa. Komai sai da Qur'ani ya jawabi. Shi yasa Allah ce ma farradna fil kitabi min shay. Allah ce wa kulli shay'in fassalnahu tafsila. Komai sai da muka mishi ɗaiɗai muka yi jawabansa. To Allah ya ƙara mana san Alqur'ani. Allah ta'ala ka ƙara mana ilimin Qur'ani kuma ka sa mu zama masu amfani da shi da kuma aiki da shi. Wallahu ta'ala alam.